الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana da muke ci gaba da karatu a littafin Khuluqul Mu'min, littafin babban malami Profesa Mustapha Murad Subuhi hafizahullah. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Yau shine darasinmu na 41. Ai baka bari na gama ba. Yau shine darasinmu na 41 a cikin wannan littafi mai albarka, Khuluqul Mu'min, ɗabi'u na gari na mumini, wanda aka ɗauko daga ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ɗabi'un sahabbai da tabi'ai da mutanen kirki. Yau za mu tashi ne kan mun gama hadisin Khawla bintu Qais game da adalcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda balaraban ƙauye ya zo ya tsaya wa Annabi ya ce, wallahi sai ka biya ni bashi na. Annabi ya ce wani ya je ya biya shi, wani ya biya shi ba yadda Annabi ya karɓa ba. Balaraban ƙauye ya ce ba zan karɓa ba. Aka zo gurin Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya faru? Ya ce ka ce ya biya ni kuma bai cika ba, kuma ni ban ga wani mai adalci ba in kai baka yi adalci ba. Annabi ya ce maganarsa gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waman ahaqqu bil adli minni, wa yafi ni adalci? Annabi ya umarci Khawla bintu Qais ya ce ta biya shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la qaddasa Allahu ummatan, Allah kar ka yi wa al'umma albarka, kar ka tsarkake ta, ka barta ta zama da kazanta. Wacce ce? La ya'khudhu da'ifuha haqqahu min shadidiha, wanda mai rauninta ba zai iya karɓan haƙƙinsa a wajen manyan ƙasar ba. Allah ka kwashe albarka a wannan al'umma. Wasu ka ce addu'a ce, wasu ka ce Annabi yana ba da labari ne ba za ta yi albarkan ba. Sai muka ba da misali kamar ƙasar mu Najeriya, yadda mai rauni kullun shine walakantacce, manya sai azurta kansu suke, azurtawa kan azurtawa. Sannan Annabi sai yake cewa shi ma mai raunin in ya tashi karɓar haƙƙinsa, wala yuta'ti'hu, a ce kuma zai karɓa ba tare da ya samu shakkin ba, ba tare da ya wahala ba. Muka yi ta ba da misalai, yan pension, yan waye, yan waye, duk muka ba da misalai a kansu. Sai muka dawo al'adalul umari, adalci kuma na Sayyidina Umar, tunda mun ga adalci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san Sayyidina Abubakar, Allah bai bashi tsawon rai ba, shekara 2 mulkin sa. Mun ga yadda duniya ta yalwata, ya dora akan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yau za mu ga adalci na Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، العدل العمري. ولا زالت صفحات العدل تتلألأ بهاء ونورا، فقد لطم جبلة من الأيهم رجلا من بني فزارة وطيء إزاره وهو يطوف فهشم أنفه، فاستدعى الفزاري عليه عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فقال عمر لجبلة: إما أن ترضي الرجل وإما أن أقتص له منك. فقال جبلة: كيف وهو من السوق وأنا ملك؟ فقال: إن الإسلام جمعك وإياه، فلست تفضله إلا بالتقى. ففر جبلة ليلا وعاد إلى نصرانيته.
نعم.
ولون آخر من ألوان العدل العمري إنه العدل فيما يعسر العدل فيه. روى أحمد عن سالم عن أبيه أن غيلان بن سلمة الثقفي أسلم وتحته 10 نسوة، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: اختر منهن 4. فلما كان في عهد عمر رضي الله عنه طلق نساءه وقسم ماله بين بنيه، فبلغ ذلك عمر فقال: إني لأظن الشيطان فيما يسترق من السمع سمع بموتك فقذفه في نفسك، ولعلك لا تلبث إلا قليلا، ويم الله لتراجعن نساءك ولترجعن مالك أو لأورثن منه أو لأورثنه منك ولآمرنهن بقبرك فيرجم.
ولآمرن ne babu hunna din. Wala amuranna bi qabrika.
ولآمرن بقبرك فيرجم كما رجم قبر أبي رغال.
Na wannan adalci na Sayyidina Umar.
Cikin adalci na Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, malam yake cewa ba mu gushe ba muna buɗe wasu sabbin papers, sabbin pages na adalci wanda take haskakawa da hasken da yake gama kowa. Latma Jabala ibn al-Aiham. Ina so a gane wane ne Jabala ibn al-Aiham. Jabala ibn al-Aiham malik ne min muluki Ghassan, yana daga cikin manya-manyan sarakuna na yankin Ghassan. Babban sarki ne. Rajulan ya mari wani mutum daga Banu Fazara. Wannan rajul na Banu Fazara ya taka wandan Jabala ne Ibn Aiham, yana dawafi, fa hashama anfahu, ya rotse masa hancinsa da dan duka sai da ya fasa masa hanci. Ba fasa hanci irin yadda muke ya fasa min hanci ga hancin lafiya yana jini ba, shi hancinsa sai da ya tarwatse. Haka wannan Jabala ibn al-Aiham yayi. To wannan sai ya kawo ƙara zuwa wajen Sayyidina Umar ibn Khattab. Sai Umar ya ce wa Jabala, imma an turdiya rajula wa imma an aktasu lahu mink. Ko ka je ku yi sulhu ya ce ya yafi, ko ka bashi ya rama, ko kuma ni zan maka kisasi. Qala Jabala ibn al-Aiham ibn al-Ahyam, sai ya ce ya za a yi haka? Kaifa wa huwa min as-sawqa wa ana malik. Ya za a ce yana daga cikin makaskantan mutane, ni kuma sarki ne. Na muku kamar na muku alfarma na bar sarauta ta na zo na karɓi musuluncin. Domin shi Jabala lokacin da ya zo karɓi musulunci, motoci ma bullet proof guda 500 aka zo da su. Alfaris mahaya guda 500 aka zo aka rako shi karɓar musulunci. Jabal ibn al-Hayham. Sai ga makaskancin mutumi a cikin mulkin Sayyidina Umar da ba a san shi ba ma. Shi yasa aka ce maka rajulun, ba a san shi ba ma. An zalunce Sayyidina Umar ya ce wallahi sai mun yi kisasi, wallahi sai mun yi. Sai Sayyidina Umar yake cewa innal islama jama'aka wa iyya. Duk kaskancinsa shi musulunci in ka shigo shi da babba da ƙarami duk ɗaya kuke a wajen adalci, a wajen haƙƙi, duk ɗaya kuke. Falasta tafduluhu illa bittuqa, baka fi shi ba sai da tsoron Allah. Tsoron Allah ne, in ka fi tsoron Allah ka fi shi, in ya fi ka tsoron Allah duk mulkin ka ya fi ka. Fa farra Jabala laylan wa ada ila nasraniyatihi. Sai Jabala ya gudu ya koma garin sa ya zama Kirista. Amma nan kawai malam ya kawo mana ne a yanke, ya kawo shi ne a yanke. Kissa ce doguwa, malaman sira kamar su Ibnu Asakir da manya duk sun kawo ta a cike full. Imamu Zahabi Siyar A'lamun Nubala. Umar yadda al'amarin yake, da ya kira shi Jabal ya ce ga abin da ya faru, ga mare shi, ka da ke shi, zan rama masa. Sai ke cewa ai saboda shi makaskanci ne ba za a bata wannan kawai. Sai na Umar da ke babban alkali ne mai ƙwaƙwalwa, sai ke cewa idan laqad aqrarta, ai rashin musu da baka yi ma da har ka ce ya za a yi ni kaza shi kaza, yanzu ka tabbatar ka yi masa. Yanzu sai na Umar me zai dawo? Zai dawo maganan ɗaukan fansa ne. Shine yake ce masa ko a ɗauki fansa ko ya zama ya yafe maka, ba wanda ya fi wani sai da takawa. Sai ke cewa a kama mun shi, sai ca a saurara, a saurara, ni ba da kaina na kawo kaina wannan addinin naku ba. In dai wannan addinin naku makaskanci sai an ɗau mataki a kansa in ya taɓa maɗaukaki, to ni na haƙura da addinin naku, na bar addinin naku. Sai na Umar ya ce to punishment ɗinka ya ƙaru, yanzu da bugun hanci za a yi, amma al'ana adribu unuqak, yanzu za mu sare kanka saboda kayi ridda, za mu kashe ka, kashe ka za mu yi. Sai ya ce to ina roƙo, ba dai magana ɗaukan fansa ba ne, ya Umar akhirni ila gadin ya amiral mu'minin, a bar ni zuwa gobe ya kai amirul mu'minin. Fa qala laka dhalik, ya ce za mu barka har zuwa gobe, baka da matsala. Falamma kana al-layl, da dare yayi, kharaja Jabala wa ashabuhu min Makka wa sara ila Constantinople fatanassara.
Sai ya gudu suka tafi Constantiniya, sai suka je suka koma kiristancinsu. To a nan gurin gaskiya akwai waƙafa, muna da waƙafa a nan gurin. Wallahi ya ‘yan uwa, tarihi ya nuna, lillahi thumma littarikh, tarihi ya nuna dukkan mutum da ya yi rashin mutunci, yana gama rashin mutuncinsa sai annobar ta dawo kansa. Ko ka yi wa musulunci izgilanci, ka yi wa musulmai izgilanci a lokacin neman dukiyarka, sai ka zo ka zama makaskancin musulman ko mutanen da ka yi wa haka. Ko neman mulki ya sa ka zama mai izgili da rashin mutunci, wallahi sai mulkin ya zo ya gagare ka, sai ya ka zo ka durƙusa ƙarƙashin talakawan, kuma babu yadda za su yi, Ubangiji sai ya walakanta ka. Babu maɗaukakin da zai yi izgilanci da ɗaukaka ta bashi, face sai ya zo ya yi nadamar izgilanci da rashin mutuncin da ya yi. Kafin mu je mu faɗi me ya faru da Jabala ibn al-Ahyam, kafin mu faɗi me ya faru da shi, lokaci mai tsawo ya yi, ya gama sheƙe ayarsa, mulkinsa ya yi abin da zai yi, ba abin da ya sa ya kafirta sai girman kai. Mutakabbir ne. Duk wani mutakabbiri ba zai yi abin arziki ba. To saboda haka ƙarshen rayuwarsa mulki ya gushe, dukiya ta tafi, ya zama na talakawan ƙasansa su suke zuwa su taimake shi. Ya zama na musulunci ya samu ɗaukaka, muluk masu sarauta da suka shiga musulunci suka haƙura da adalci na musulunci. Bayan gwamnati ta faɗaɗa, gwamnati sai da Umar an san yadda ƙarshen rayuwarsa yadda ta faɗaɗa, ta shiga ko'ina, aka faɗaɗa musu gurin mulkinsu. Bayan an ci gurin da yaƙi, dama sun musulunta, an ci gurin da yaƙi, aka mai da su kan shugabancinsu. Shi kuma ya zama makaskanci a yankin da yake. Ya dawo musulunci ba zai yi ba, saboda mutakabbir ne, akwai girman kai. Ya zauna a haka kuma yana cin makaskanci. Sai ya fara yin waƙa, fa ya laita ummi lam talidni wa laitani. Yace ina ma shi a ce uwarsa ma ba ta haife shi ba. Rajatu ila alqawli alladhi qala li Umaru. Yace ina ma na yadda da maganar da Sayyidina Umar ya gaya min, na ɗauki wancan fansa din. Wa ya laitani ar al-khadada bi faqratin wa kuntu asiru fi rabi'ati aw mudar. Da yanzu wa'annan sauran ƙananan ƙabilun da nake tare da su da wanda nake mulkansu, da yadda sauran sarakuna suka yi haƙuri, suka yi adalci ƙarƙashin Sayyidina Umar, da ni suka samu izza kuma lokacin da musulunci ya kafu, da ni ma yanzu ina cikin wannan mulkin da izza din. Wa ya laitani bishami adna ma'ishatan ujalisu qaumi zahibu sam'i wal basar. Ya yanzu ina cikin Sham, ji da gani na da zaman lafiya na, ina tare da jama'a na, ba ni da matsala tattare da su, amma yanzu walakantacce ne ni, kaskantacce ne ni. Sannan ya ci gaba akan nasaraniyancinsa da kiristancinsa har Allah ɗauki ransa. Ku duba adalcin Sayyidina Umar. Shugaba bai yadda ba duk girmanka kai zalunci sai an ɗaukar sa akan makaskancinka. Yanzu 'ya'yan shugabanni wani irin ya ce ba sa yi kuma zauna lafiya. To wannan kashi na ɗaya kenan. Na biyu, an san Ghailan ibn Salama al-Thaqafi. Ghailan ibn Salama al-Thaqafi. Wannan Ghailan kamar ma yadda shi malam ya faɗa, yace aslama watatahu ashra watatahu ashru watatahu ashra ashra niswa. Ya musulunta, a ƙarƙashin sa akwai ashru niswa, matansa 10 lokacin da ya karɓi musulunci. Musulunci kuma nawa yace ayi aure? Mata huɗu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ikhtar minhunna arba'an, ka zabi huɗu, ka rabu da guda shida. To nan malaman fiqh an yi ta kai kawai ake zaɓen, yaya ake zaɓen? To wannan dake ba matsalan fiqh za mu tattauna ba, ba za mu kawo ta ba. Wasu suka ce sai a duba ta farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu. Wasu suka ce a'a, wacce fi daɗin zama da ita su zai zaba. Wasu suka ce a'a, waɗanda lokacin da zai musulunta su suka fara amsa masa. Haka dai aka yi ta faɗa, aka yi ta kai, aka yi ta ƙara wa abin nan juna ilimi. To almuhim ya zaɓi guda huɗu, ya yi ta rayuwa da su har zamanin Sayyidina Umar. Da aka zo zamanin Sayyidina Umar, ya manyanta, ya tsufa, ga jiki ya fara, ga rashin lafiya, sai ya sake matansa duka guda huɗu. Kuma mai kuɗi ne Ghailan, Ma mai mulki, sai ya sake matansa duka guda huɗu, ce kowa ta tafi gidansu. Dukiyarsa kuma gaba ɗaya rabar wa 'ya'yansa, dukka ya ba wa 'ya'yansa. Wa qassama malahu baina bani, ya rabar da 'ya'yansa. To nan Gailan, kar ku ce ha ya za a yi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki matansa a ƙarshen rayuwa kuma ya rabar da 'ya'yansa. Daga jahiliya ya fito Gailan. Kun san a jahiliya mata ba sa gado. Ƙarshen rayuwar mutum sai ya kori matan, sai ya rabar da, to sai ya ɗauko hukuncin jahiliya, sai ya afa hukumar jahiliyyat ya bagun. Sai na Umar ya ce afa hukumar jahiliyyat ya bagun. Fa balaga zalika Umaru, fa balaga zalika Umara, al'amarin ya isa wajen Sayyidina Umar. Fa qala inni la adhunnu ash-shaytana fi ma yasriqu min as-sam'i sami'a bi mautika fa qadhafahu fi nafsika. Allah ya ji kan Sayyidina Umar. Kun san shaidanu suna zuwa su sato magana a mala'iku ko? Saƙon wani da tabbata hadisi ingantacce. In Allah zai yi wahayi, in Allah zai aiko saƙo a duniya, mala'iku za su taho da shi ko lokacin da saƙon ya zo, mala'iku za su tashi khata'anan, su suma, su zube saboda ƙasƙanci da saƙo na Ubangiji. Fa fazi aman fi samawati wal ardi illa, wannan aya ne. To a lokacin har a iso saman bakwai, saman duniyan nan da saƙo ɗin, a lokacin su kuma aljanu ɗaya ya taka kafaɗan ɗaya har zuwa sama, har su ji saƙon da aka kawo daga saman bakwai, saman shida, saman biyar, saman huɗu, saman uku, saman biyu, saman ɗaya. A ciki sai su samu kalma ƙwaya ɗaya, sai su sato, sai su kawo wajen boka, sai su ce jibi a cikin saƙon da za a yi, jibi ma za a yi ruwa. In aka yi ruwan sama jibi, boka abin da ya faɗa ya yi, boka kuma sai ya ƙarya 150, tunda ya samu ƙwaya ɗaya ta gaskiya. Aljanu sun kawo masa maƙaryaci ɗan iska, mutumin banza. Ko ba ɗan iska ba ne Malam Musa? To sai na Umar sai ya reference da wannan hadisin, sai yake cewa kai Jabala, ai abin nan Ghailan, abin da nake tsammani aljanu masu sato magana sun hau sama, sun ji labarin saura sati 3 ka mutu, don haka suka zo suka faɗa maka, kai kuma ka ji mutuwarka ta zo. Fasami abi mautika, har suka ji da mutuwanka, fa qadhafu fi nafsika, suka jefa a ranka cewa nan da sati 3, nan da wata ɗaya zaka mutu, shi yasa kai haka. Kuma wallahi cikin firasa ta Sayyidina Umar da karama ta Sayyidina Umar, bayan ya masa wannan hukuncin bai fi wata ɗaya ba Allah ya masa rasuwa. Yace tabbas an sato ji ne, Ubangiji ya yanke zaka mutu nan da wata ɗaya, aljanu suka sato, kai kuma suka saka a ranka ka ji zaka mutu nan da wata ɗaya ko nan da sati ɗaya. Yanzu ka zo kai wannan ɗanyen hukuncin, kai wa matanka zalunci, domin muna maganan adalci ne, ka rabar da dukiyarka wa 'ya'yanka. Sai Sayyidina Umar yake cewa la'allaka la talbath illa qalilan, tsammani na shine ba za ka jima ba za ka mutu. Kuma wallahi haka ne, bai jima ba ya mutu. Sai Sayyidina Umar, yanzu a Sayyidina Umar zai yi adalci, ya ce wa aimullah ko kuma waimullah, na rantse da Allah, la turaji anna nisa'ak, dole sai ka dawo da matan kan nan. Nan ma akwai matsala fiqhiyya wanda an yi an kai ruwa rana wajen warwarewa. Sai ka dawo da matanka shine mutuwa a lokacin da mutum bai da lafiya ake tsammanin ba zai sai shika a lokacin da mutum ake tsammanin ba zai tashi ba. In yayi shika, shikan yayi, in yayi shika ya hukuncinsa? Hukuncinsa ne shine za a dawo da shi. Wannan shine a wajen mu Malikiya. To shin in an dawo da su talaq ne ko menene? Shin in suka dawo yanzu za a ƙirga kina da shika ɗaya? Misali in bai taɓa mata shika ba, ko kuma tana dama an yi mata shika biyu, irin sai da Umar ya dawo da su, shin yanzu shikanta ya cika uku ko kuma a'a wannan ba shika ba ne? Malam fiqh suka ce hada la turaji'un la turaji'unna la turaji'anna abin nan, okay, can ɗin nan ko menene, la turaji'unna nisa'aka ɗin nan, sai ka dawo da matanka ɗin nan. Suka ce muraja'a lugawiyya ce ba istilahiyya. In muraja'a lugawiyya ne to an dawo da su dama shikan bai yi ba. Idan Sayyidina Umar yana nufin muraja'a istilahiyya ce, to ai la yakunu illa ba'da at-talaq, wa at-talaqu qad waqa fa yuhasab alaihin, za a musu hisabinsa. Amma magana mafi inganci da manyan malamai suka tafi, wannan shikan bai auku ba. Duk wanda ya saki matarsa a wannan lokacin babu shikan, za ta dawo ta ci dukiyarta, za ta ci. Wasu ka ce a'a, za ta ci dukiyar a ba ta gadon in har ba ta gama idda ba.
Almuhim, ba na so na shiga wannan matsala din. A taƙaice dai, Sayyidina Umar ya sa an dawo da matan. Sannan yake cewa wala tarji anna malak, kuma wallahi dukiyanka je ka karɓo wajen 'ya'yanka, duk karɓo su. In ba ku manta ba, hadisin Bashir ibn Sa'ad, ko Bashir ibn Sa'ad al-Ansari al-Akhraji, ko wane ne ɗansa? Nu'man ibn Bashir. To Bashir ɗin ibn Sa'ad ɗin, Bashir babansa ɗin, an ce a dawo da dukiyar ko? Mun yi faɗi kashe-kashen dukiyar, shin yaushe za ta dawo, yaushe ba za ta dawo ba? Ko shin wannan dawowar mustahab ne ko wujuban? To shi ma kamar wannan ne. Za ka sai na Umar ya sa ya dawo da kuɗin, yake cewa in ko ba haka ba, in ko ba a yi haka ba, wala amuran ne ba wala amuran na hunna ba ne, nan kuskure ne. Wala amuran na bi kabrika, kar fa kai abin da har ma zan sa in yi umarni da kabarinka, fa yurjam, aje ana jifansa, kama rujima qabru Abi Rughal, kamar yadda aka yi ta jifan kabarin Abu Rughal. Wane ne Abu Rughal kuma? Abu Rughal wani mutum ne Balarabe maha'inci, ya ha'inci larabcinsa. Don me yasa? Shine ya haɗa kai da Abraha don a zo a rusa Kaba. Duk hanyar da strategy da za a bi na rusa Kaba, da shi aka yi wannan aiki ne. An taho a hanya, Allah ya kashe shi, kamar yadda aka kashe shi Abraha ɗin. Da Ubangiji ya kashe shi, Larabawa suna jin zafin wannan abun, idan suka zo kabarinsu sai suke jifan kabarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ci gaba da jifa yadda kuka yi tun a can baya, yanzu ma ku yi ta jifan kabarinsa. Sai na Umar ya ce to shi ta'addanci yayi Ibn Rugal, abin nan, Abi Rugal, Abu Rugal ta'addanci yayi aka yi haka, to kai ma wannan ta'addancin ka ya kai in ka mutu a sa ake jifan kabarinka. Kaga sai na Umar da zafi. Ku ga yadda ake da adalci. Kaga wannan hukunci mai zafi da suna Umar yayi a lokacin da aka zalunci mata. Yanzu mata nawa ake zaluntansu? Mata nawa? To adalcin Sayyidina Umar yana nan da yawa wanda lokaci ba zai bar mu ba. Wannan hadisin Abu Rughal shi ma an yi ta magana a kansa, ya inganta bai inganta ba, hadisi ne ingantacce. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Irwa Al-Ghalil hadisi na 1883 ya ce hadisi ne gangariya ba shi da kura. To ina ga wasu guraren ba sai mun karanta ba, zan tafi a ɗan gurguje a gurguje akan babin. To sai na Umar, Allah ƙara masa yadda, a shafi na 85 Anas ɗan Malik yake cewa nazartu fi qamisi Umar ridwanullahi alaihi fa idza baina katafaihi arba riqa la yushbihu ba'daha ba'dan. Wannan Anas ne yake sifanta Sayyidina Umar. Hadisin Malik ya kawo shi a cikin Muwatta, hadisi ne ingantacce. Yake cewa na ga rigar Sayyidina Umar a lokacin da yake president, shugaban ƙasa ne. Yake cewa kafaɗar rigar na gani sai da na ga yago guda huɗu, kowane yago daban yake da ɗan uwansa. Rigar shugaban ƙasa duk a yayyage. Sayyidina Umar, Allah Ubangiji ya ƙara masa yadda. Sayyidina Umar cikin adalcinsa, Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara masa yadda. Sayyidina Umar yana tanada raƙuma da shanu da za a yi ta kiwonsu alhima don a ba wa talakawa da miskinai. Shin ‘ya'yansa talakawa da miskinai ne? Su ma suna cikin talakawansa da miskinansa, sun cancanci a taimake su. Abdullahi dan Umar ya san Sayyidina Umar ba zai bashi ba, ya san Sayyidina Umar ba zai bashi ba. A kayan sadakan da za a rabar, ku duba fa yanzu dan shugaban kasa ba zai samu ba, kuma sai Abdullahi ya sani. Sai ce to tun da dai ba za a bani ba, bari in je in siyo ni kuma raƙuma. Sai je siyo raƙumi. Da ya siyo raƙumi sai ya ce to bari in saka shi a cikin raƙuman sadaka. Ni ban ce a ban kyautar raƙumi ba, amma raƙumi na ya ci abincin sadaka, ni ma ya zama na samu sadakar. Sai kawo raƙuminsa, raƙumi ya zama ƙatoto. Sai na ce to duk aje a sai da raƙuman nan, aje a sai da raƙuman nan dan a rabar da kuɗaɗen, sauran kuma a ba wa talakawa. Ana zuwa sai ya ga wani ya fi kowanne girma, sai ce wannan babban fa shi bai To ka san akwai accountability, duk kayan da ka kawo, ka san kayan da ka kawo ko nawa ka kawo, menene numban su. Sai ga ɗaya ta ƙaru, kuma ita ce tiƙeƙiya a ciki. Ya ce kun san sai ɗan Abdullahi dan Umar ɗan kasuwa ne. Sai ce wannan fa, za ka ce, ya ce tawa ce. Me ya kawo raƙumar ka nan gurin? Ya ce kayan sadaka ne, tunda ba za a bani ba, ni ma na kawo ta wata ɗan shi haka ta murmure. Sai na mara ce ka kyauta wallahi, nawa ka saye ta? Kamar misali yanzu ya ce na saye ta 250,000. Sai ce yanzu kuɗinta zai kai nawa? Sai aka juya, wane ya ce za ta kai 700,000. 700, to ya saya 250, nawa kenan ya ci riba? Ya ci riban nawa kenan? 400 ko? Sai ya ce to na yawa ya ci riban 500 ko? Sai ya ce to wannan 500 ku bashi 250 ne, sai aka bashi. Saura nawa? Saura 500 ko? To ku raba 250 ku bashi 250 kuma kuɗin talakawa. 50-50. A wata riwaya iya kuɗinsa za ku bashi, wannan ribar gaba ɗaya na talakawa ne, dukiyar talakawa ne ta ci, ba a sa shi a ciki ba, baya cikin wanda za a bashi. Duk da cewa an yi ta magana kan isnadin wannan, amma malamai suna yawan kawo shi. Zan cika da na ƙarshe, na ƙarshe wanda ingantacce ne, malaman fiqh suna aiki da shi. Abdullahi dan Umar da Ubaidullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab, su biyu. A hadisin ana cewa ibnai Umar, ƴaƴan Sayyidina Umar, Ubaid kanin ne. Suka tafi Iraq, a dawansu hanyar Iraq suka biyo ta Basra, suka gaida wani gwamnan Sayyidina Umar. Wannan gwamnan an ce Abu Musa al-Ash'ari ne. Abu Musa al-Ash'ari ya ce to akwai sako, za a yi transfer kuɗi zuwa ga treasury account kenan ko single treasury account. Duk can ake kai wa Sayyidina Umar. Ai Sayyidina Umar shine mai asalin wannan account din. Ai hada duk wani kuɗaɗe ta hada su ake, daga baya ne kowa zai bada budget ɗinsa a tura masa. So da aka yi ce to kuɗaɗen da muka tara muna so za mu miƙa Sayyidina Umar kafin mu zo mu ga kasan mu. Sai ce amma yanzu wannan kuɗin, bari ku ga Islamic economy, yanzu wannan kuɗin maimakon haka kawai za a ɗauke su a kai musu su kaɗai haka, a ai akwai welfare, ai ya dace a bawa 'yan ƙasa su juya kuɗi su samu riba su dawo da uwar kuɗi. Sai ya ɗauka ya ce kuɗin nan ku ku karɓa, ku yi sayayyan kaya daga nan ku kai shi garin Madina ku sayar, ku cire riba ku ba da uwar kuɗin. Sai na Umar suka ɗau wannan kuɗin shi da ƙaninsa Ubaidullah bin Umar, suka samu riba mai albarka ba ƙazama ba, riba mai kyau. To ka san amana kuma ta sahabbai, suna zuwa suka ce tiriliyon 3 da Abu Musa al-Ash'ari ya bamu, mun yi kasuwa da shi mun samu riban 4 tiriliyon naira, tiriliyon 7. Ga tiriliyon hudunku na treasury ɗinku ku sa, mu kuma za mu cire 4 tiriliyon namu. Sai na Umar ya ce kai, dukiya ta yi albarka. Amma shi Abu Musa al-Ash'arin nan mai kwakwalwan nan, duk 'ya'yan talakawan da kuka je government house kuka yi keshe shi ya baku irin kuɗaɗen nan kuka juya? Sai na Abdullahi na Umar ya ce mu kaɗai ya bawa 'ya'yan shugaban ƙasa. Suka ce ƙwarai kuwa. Sai ce wallahi sai an dawo da kuɗin nan duka, da kuɗin da uwar kuɗin. Abdullahi dan Umar ba ruwa bawan Allah ya shiru bai ce komai ba. Ubaidullah bin Umar ya ce ya Amirul Mu'minin, dan babansa ba kenan, ya Amirul Mu'minin, me aka yi kenan an yi haka, ina wahalar mu? Ya ce saboda ba a bawa kowa ba, ku kaɗai aka bawa. Sai na Umar ya ƙara magana, Ubaidullah ya ƙara mayarwa. Sai wani mutum ya tashi ya ce ya khalifa, ij'alhu qiradan, a saka shi ya zama qirat mana, ya zama mudaraba. An san bai'ul mudaraba yadda take, in baka kuɗi ka juya riba ta zama tsakaninmu. Sai na Umar ya ce ya kake so za a yi? Ya ce wannan tiriliyon 4 ɗin nan ba wai haka take ba, na faɗa ne don ba da misali. Wannan 4 trillion da suka ci riba ɗin, gwamnati ta ɗau 2 trillion, su a ba su 2 trillion. Domin shi Ubaidullahi sai da ya masa kiyasi, yawa Sayyidina Umar kiyasin da dole Sayyidina Umar ya kama hankalinsa. Ya ce ya khalifa, wannan 3 trillion da aka aiko mu da shi, da san da muka yi kasuwa mun yi asara ta koma trillion 1, za mu biya ka 2 trillion? Ya ce dole sai kun biya. Ya ce to nan kuma dole sai mun ci riba. Shine sai wancan ya ce to bari a raba rigima. Don haka ribar a raba ta biyu, ta yadda da asara ma ta yi tunda da yaddan shugaba ne, biyan da za ku yi 50-50 za a raba ai. To amma sai na Umar bai astan ba, sai aka ba su 50%, nan su ma gwamnati ta ci 50%. Wannan adalci na Sayyidina Umar. Wannan ababin mudaraba shine asalin hadisin da ake fara kawowa a wannan babi din. To ya ƴan uwa, al'ummar musulmai tana buƙatan kwatanta irin abin da Sayyidina Umar yake aikatawa. Bari in cika mana da wani guda ɗaya. Sayyidina Umar Shi ma ya kawo, malam ya kawo shi a nan gabanmu. Ya tafi rangadi, sai ya shigo jeji, sai ya ga wata tsohuwa dare ya musu a hanyar tafiya, ba abinci, ga 'ya'ya suna kuka. Sai na Umar kawai sai ya ce ga wata can tana kuka, ku zo mu raka ni gurin. Wala sai na Umar kawai sai ya tunkari gurinta. Yana zuwa yake cewa ke me ta ce wallahi tafiya ta kama mu, dare yayi, ga ba abin da za mu ci, wannan azzalimin Umar bin Khattab yunwarsa ta shafe mu. Kuma da sai na Umar take magana, zaluncin wannan Umar bin Khattab din. Sai ce subhanallah, yanzu me kika dora a nan gurin? Dan da ya zo ba yake ce mata ya sahibatun nur, bai ce mata ya sahibatun daw, bai ce mata ya sahibatun nur ba, ya sahibatun nar ba, saboda wuta ta kunna, saboda girmamawa. Yace ya ma abociya haske, bai ya mai abociya wuta ba. Me kika yi? Tace ka gannin nan, wallahi ba komai a cikin tukunyan nan, ruwan kawai na zuba na kunna, su tsammaci ana musu girki har bacci ya ɗauke su zuwa safiya mu tashi mu tafi, amma muna yunwa a gwamnatin wannan mutumin. Sai na Umar ya ce to taso ki gani, zo mu je a ɗauko kayan abinci. Ba ta san shi ba ne, irin mai wani mai kuɗi zai taimake ta. Ta bi bayansa, aka buɗe baitul mal, aka fito da hatsi da gari kai da kayan dafa abincin da sauransu. Ta gan kayan yayi yawa, sai ta ce ka ɗora min. Sai ce a'a, ni zan ɗauka miki. Sai ya ce mata Umar ɗin nan da kike magana, ran kiyama za ki iya ɗaukan zunubinsa? Ta ce a'a. Sai ce to ki bar sai Umar ɗin ya ɗau zunubin nasan da shi ne kika tsine masa da shi. Bata gane ba duk wannan magana da bata gane ba. Ya ɗauki kaya ya kai mata jeji, ya ajiye, ya jira ta dafa. Wallahi an tashi yaran Sayyidina Umar ya ce ba zan bari in tafi ba sai an ci abincin, ke kina ba su ni kuma ina fifitawa. Yana fifita, tana ɗaukan gunda ya ɗan bushe ɗin tana ba su kafin su ci, ya ƙara fifita wani. Sai da ta gama sai ta ce kai ai kafi min Sayyidina Umar ɗin. Sai ce mata ni ne Sayyidina Umar khalifa, ban san da labarin ki ba ne. Sai ta fashe da kuka. Raka nan malamai suka ce shugaba in bai sani ba da wani abu da bai sani ba aka yi zalunci, bai bibiya ba, ba shi da abin nan, ba shi da ikon bibiya sako bai son, ba shi da zunubi. Amma duk shugaban da ya nada ministoci, ya nada kwamishinoni, ana zalunci, haƙoƙi baya isa, watakila da shi ma ake sai da takin su, da shi ake kaza, da shi ake kin isar da wannan. A saka taki a rufe shekara 3 yayi expiring, ba a fito musu da shi ba. Kwamishina ɗaya yayi abin da ya ga dama, minista yayi abin da ya ga dama, ba accountability, babu tsari. Dan shugaban ƙasa a bashi irin contract da aka ga dama, ya ƙi a ci abin da aka yi. Wannan ba za su ji daɗin ta ba. Kamar yadda nake faɗa, ya mu talakawa, yadda muke shan wahala, wallahi su ma haka suke shan wahala. Kar ka ɗauka dan sun zalunce ka daɗi suke ji, wallahi wuya suke sha. Su yi adalci su zauna lafiya. Wannan shine karatu na ƙarshe. Akwai adalci na Sayyidina Uthman. Karatu na gaba zan faɗi samarin adalci na Sayyidina Umar Usman ko da a cikin minti 2, sai mu shiga sabon babi, alhaya'u, kunya. Ɗabi'a ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda za mu tattauna mu ga ya kunya take, ya kashe kashen kunya take. Yau a wannan majalisi muna tare da manyan malamanmu na wannan gari mai albarka, sun halarci wannan majalisi namu. Akwai malami na wanda galibin ina program masu kallon Sunna TV za su ji ina kiran sunansa, Sheikh Tahir Ilyasin. Yau gashi muna tare da shi a wannan guri mai albarka. Insha Allah muna so su sa mana albarka a wannan guri. Akwai amini na, aboki na, wanda da shi muka yi wasan ƙasa, muka yi guje-guje. Na'am, Sheikh Abdullahi Abubakar Lamido, professor ne, Dr. Abdullahi Abubakar Lamido. Mun yi guje-guje da kai. A ba a ba da labari, ba a ba da labari. Amini na ne sosai da sosai, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Sannan akwai amini na wanda tare muka tashi musaffan Qur'ani, in na dawo daga Madina su hana ni sakat, ni da na zo hutu su hana ni sakat, su yi ta shirya program, mu yi ta program da su. Sheikh Dr. Dawud Az-Zahiri, lecturer a jami'a ta Kashere. Gaskiya amine ne da ake amintaka sosai da sosai. Allah ya musu albarka. Ina so za mu cika sauran mintuna da muke da su game da abin da muka tattauna ɗin nan. Na san ba za a rasa abin da suka yi ba, minti biyu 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 haka insha Allah. Sheikh Abdullah, ina so ka dawo nan. Dr. Abdullah Lamido, za a dawo wannan kujera. Malam Dawud, sai ka sa taka ta nan. Sheikh Tahir Ilyasin, sai ka a matso da kujera nan da ikon Allah. Eh, insha Allah ta'ala. Malam Mustafa, a miko da miko kujera Dr. Dawud. Na'am.
Yawwa, ta malam ta iso. Ina ga zan fara da shi Professor dan kusa insha Allahu, Dr. Abdullahi Abubakar Lamido, da izinin Allah zai ɗora a cikin 'yan mintuna 2 ko 3 da ikon Allah, saboda muna so mu yi maintaining lokacin, mu cika time ɗin da izinin Allah. Na'am.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Watakila in shehi ya zo, la'alla ko tuntuɓin harshe ne lokacin da yake magana akan qirat, cewa in an faɗi ma za a raba 50-50, wanda ina ganin a babin mudaraba yana da kyau a yi abin ɗin bayani, saboda a musharaka ne ake rabawa.
Na'am.
A mudaraba shi wannan rabbul mal shi kaɗai ya sa kuɗi, da haka mudarib zai ɗauki abin nan, asararsa shine wahalar da ya sha da sauransu. Allah ya saka da alkhairi. Abin da zan ce, Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi. Da yawa mukan yi magana akan karantar da mu, alhamdulillah, ɓangaren abin da ya shafi ibada da sauransu, tare da muhimmancin wannan babi, da kuma ɓangaren aƙida tare da muhimmancinsa. To sau da yawa akan manta da babin abin da ya shafi musamman akhlaq, wanda da yawa daga cikin mutane suna iya cin jarrabawar aƙida, su ci jarrabawar ibada ba matsala, amma kuma mutum ya samu matsala a mu'amala ko a akhlaq ɗinsa, wanda wannan kuma ya sa shi ya shiga wuta, kamar yadda hadithai suka nuna da ayoyin Alkur'ani, kamar hadithin muflis na Imam Muslim ko a tadruna manil muflis, wane ne al-muflis? Shine wanda zai zo ran tashin alkiyama bi salatin wa zakatin wa sawm da sauransu, komi daidai, amma shatama hadha, daraba hadha, safaka dama hadha, akala mala hadha, wa yuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, ƙarshe sai ya shiga wuta. Ba rashin ibada ko rashin aqida ba ne, tare da muhimmancin su a musulunci. Kuma ga ayar Alqur'ani, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, sai aka nuna mana abu uku muke buƙata: walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Kaga wannan abun da ya shafi aqida ne. Sai aka ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili was sa'ilina wa fir riqab. Yanzu nan maganar mu'amala ce. Sai aka fita aka ce wa aqama salata wa ata zakata, kaga aka koma babin ibada. Sai aka ce kuma wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Da haka sai ka hada duka kafin mutum ya samu ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Allah ta'ala ya mana muwafaqa. Babban darasi na ƙarshe, tunda ba lokaci ake da shi mai yawa ba, da nake so shine, wato idan muna so a matsayinmu na al'umma mu ɗau seti mu yi kyau, to sai mun karantar da ɗabi'u masu kyau. Kuma in za mu karantar da ɗabi'u masu kyau, sai mun koma rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbansa radiyallahu anhu.
Amin.
Wa innaka ala khuluqin azim. Dole mu koma kan ɗabi'u na gari. Mu ne al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, kana khuluquhu alquran. Amma mu ne al'ummar da in ka kalle mu a yanzu, mu ne muke da yara 'yan daba da 'yan kalare da 'yan kaza. Mu ne muka fi matsalan mace-macen aure. Mu ne muka fi yaran da za ka buɗe shagonka an kwammace ka ɗauko wanda ba musulmi ba ka sa shi saboda shi zai maka amana. Wannan ba ƙaramar matsala ba ce. To idan muna so mu gyara wannan, sai mun gyara tarbiyya. In kuma muna so mu gyara tarbiyya, to sai mun ɗora ta akan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi. In kuma muna so haka ya tabbata, sai mun karantar da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sirarsa, sai mun karantar da tarihin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman gaskiya da riƙon amana da adalci. Gashi nan Sayyidina Umar tarihinsa zai nuna maka. Inni tadhakkartu wa dhikra mu'arriqatun majdan talidan bi aidina adanahu. Idha ittajahta ila al-islam fi baladin tajidhu kat-tayri makhsusan janahahu. Istarshada al-gharb bil madi fa arshadahu wa nahnu kana lana madin nasinahu. Shine abun da nake son isa zuwa gare shi. Bature da ya tashi yana so ya yi gyara, sai akan abubuwansa sai ya koma zuwa ga tarihinsa. Wa nahnu kana lana madin nasinahu. Amma mu ne muke da Sayyidina Umar, muke da Sayyidina Uthman, muke da Sayyidina Abubakar, amma nasinahu, mun manta wannan tarihin.
To me ya faru da mu? Sai ce kam sarrafatna yadun kunna nusarrifuha wa bata yamlikuna sha'bun malaknahu. Yace sau da yawa zaka gani mutane, saboda mun watsar da tarihi, mutanen da da muke sama da su a komi, yau su ne suke da iko a kanmu. Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum.
Malam ya taɓo ta'aliki mai kyau sosai da sosai, fa jazakallahu khairan. Duk da cewa zan dawo kansa a matsayinsa na malamin economics, akwai abubuwan da na so ya dan taba a kai. Ajiye kuɗi a gwamnati ta saka account ɗinta ba a juya shi, wannan mu a Islamic economics shirme ne, ba tsari ba ne. Ana so a fitar da shi ne a ba wa jama'ar ƙasa su juya shi su dawo da riba. Kuma ana da hanyoyin da za a ba su, kowa ba zai ci ba. Akwai hanyoyin da ake yi, su sun san hanyoyi din. Insha Allah ina so an zo zai taɓa wannan. Fa jazakallahu khairan, ya fito da muhimmancin makarimul akhlaq da muke karantarwa, wanda gaskiya ana ishirwansa sosai da sosai. Ɗabi'unmu in ka duba wasu iri ne, sannan mun manta tarihinmu kamar yadda ya kawo. Muna ganin kamar ma duk wani abu na kirki kamar wai Turawa su ne masu abin kirki. Sai ka ce wai time ɗin Bature fa, in an sa meeting time na Bature kowanne, kaga ba na Musulunci ba, saboda mun bar namu. Wanda kuma namu, a wani program a kwanan nan a Abuja nake magana, nake cewa yanzu an zo ana maganar siyasa, na ga wani ne yana ta shirme, wai malamai ku zo kuna maganar siyasa, ai ba layinku ba ne. Na ce kaji jahili, kaji jahili. Yaushe aka yi siyasar? Yaushe aka yi rubutu akan siyasa? Mafi girman littafi da mafi girman ɗan siyasan da ake reference da shi mutum biyu ne mafi girman su da galibi. Ba Abraham ba ne? Abraham ba shi ba ne? Ƙarni nawa duka duka su Abraham bai fi shekara 200 da wani abu ba, shekara 200 zuwa 300 yan abin da ɗin su Usman bin Fodio. Sai wane ne? Niccolo Machiavelli, ko ba shi ba ne? Machiavelli a cikin littafinsa The Prince. The Prince shine babban dictatorship da 'yan siyasa suke aiki da shi, wanda suke aiki da me? Alwasilatu alghayatu tubarriru alwasila, the means ko yawa shi yake abin nan din means, wanda da shi suke aiki, suke duk abin da suke yi. Machiavelli yaushe aka haifi Machiavelli? 569, 400, 569. Duka duka littafinsa Prince da ake magana da shi, duka duka bai fi shekara 400 ba ko 500. Wanne ne littafin siyasar shar'iyya na farko da ya fito? Al-Juwaini, littafinsa Al-Ghayati. Sai wanne? Al-Mawardi. Mawardi duka karni na uku ne, shekara 1100. Kuma ka duba duk wani tsarin siyasa da ka sani na gwamnati, Mawardi da Alghayasi sun kawo shi. Ghayasi ma saboda ya fi sai da ma ya fi Imamul Juwaini Alharamaini, ta yadda ya fi kowane littafin siyasa ma, shi ya ɗauki siyasar baya, sannan kuma ya yi assumption na siyasar ƙarshen duniya. Duk in ka ɗauki Gayasi sanda ya wannan abu, a ƙarshen duniya za a zo an shiga hali kaza, ga yadda za ku shirya gwamnatinku, ga yadda za a tsara kaza, ga yadda ba za a shiga abin nan recession ba, ga yadda za a magance recession, ga yadda ake matsalan inflation. Sannan bayan Gayasi aka zo aka samu waye? Aka samu Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Yau Ibn Taymiyyah shekara 800 da yin littafinsa, 800, kai ka ce 700 ma. Ibn Qayyim ya zo yayi a abin nan Ahkamus Sultaniya, ba Ahkamus Sultaniya ba, Turuqul Hukumiyya, na tsantsan siyasa ne shi ma, shekara 700. Kaga duka waɗannan shekara 700. To ga siyasatu Umar, mafi girman kalifanci da inda yanzu ake satan amsan yin siyasa shine Khilafatu Umar. Littafi guda aka yi, an yi mai volume guda biyu, Turawa sun fassara da Turanci, an yi aiki an sata Abkariyatu Umar, shekara 1200, ai 1300 da wani abu. Wanda duk wa'annan da na gaya muku duka shekara 200 ne, shekara 400. Kuma littafai ƙwaya biyu su ne na 'yan siyasan yau da ake cewa malamai ba nasu ba ne za su yi magana a kai. To saboda haka ya 'yan uwa, Allah ya saka wa dokta wannan magana da yayi na cewa mu mun bar namu, mun zo muna ganin kamar na wasun shine na burgewa, ba a san a namu suke sata ba. Dr. Dawud, zan dawo kanka a abubuwan da ka tsinkaya insha Allah ta'ala. Na
Bismillahi wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayanai sun gabata sosai daga bakin dakta, sannan kuma malam ya zo ya ƙara a kai. To dama kamar yadda kowa yake gani, Irin wannan bayanan su ya kamata a ce an fitarwa mutane su, su fahimce su, su gane su, saboda kuma su zauna a cikin shiri, shiri wanda zai ba su dama a gobe ko da jibi su zanto su ma nagartattu ne, kuma za a yi lissafinsu. Amma ba za a kwanta ba a yi shiru kuma zuciya ta mutu shikenan, saboda yanayi da irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasa ko kuma a cikin duniya, kawai a ƙyale ba, ba zai yiwu ba ai. Haka za a tafi kullum a dinga kawo waɗannan. Abin da nake so in faɗa a taƙaice shine kwantarwa al'umma hankalinta akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, kamar yadda shi malam ya faɗa, Dr. Dokaji ya faɗa yanzu yanzun nan, cewa idan kuna tunanin cewa wai suna ta zaluncin ne kuma suna jin daɗi, babu daɗi.
Gaskiya ne.
Wahalar banza suke sha, gwanda ma ku.
Allah ya saka mana alkhairi.
Kun fi samun kwanciyar hankali da kwanciyar rai saboda ku ake zalunta. Kuma wannan dogaro da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadithi, yake cewa innaha satakunu ba'di athara wa umurun tunkirunaha. Qala fama ta'muruna ya Rasulullah? Qala tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Wa fi riwayatin fasbiru. Irin adalcin Sayyidina Umar da abin da aka faɗa a yau kaɗai, wannan ɗan kaɗan ne cikin cokali, ba a faɗa maka mai yawa ba, ba a gaya maka yadda yi ba. Shi zalunci da kake ganinsa yana maida wanda ya yi shi ya zo ya yi nadama a cikin tafiyar. Haka dole zai yi, dole sai ya yi nadama. Kai kake ganinsa yana jin daɗi kuma babu daɗin. Bari ƙarisa. To don haka a taƙaice ka gane cewa kai da aka zalunta hankalinka a kwance, sa'annan kuma za ka yi bacci hankalinka kwance saboda an zalunce ka. Amma shi wanda ya zalunce ka yana ganin ya zalunce ka ne, alhali kuma bai da kwanciyar hankalin. Wa ainullahi lam tanami, Allah kuma na kallo, zai yi judgment. Kowa yana kallo, Allah zai fito da abun tun daga duniya za ka gane. Ku kuke ganin su a haka suke rayuwa, suke yawo, ko gaisawa kai da su a matsayinsu na azzalumai, sai ka gane cewa hannunka ya fi nasu ƙiba. Kana sa hannunka a cikin hannunsu in ka gaisa da su, za ka ji gaba ɗaya tashin hankali kuma zafin jiki suke da shi. Na ba ku assignment, duk wanda kuke ganin su azzalumin nan, wata rana ku gwada ku gaisa da su, za ka ji hannunsu zafi. Mun fahimta, kuma wahala suke sha a cikin zukatansu. Wallahu a'lam.
Allah Ubangiji ya saka, Allah ya saka da alkhairi. Wannan gaskiya bayanai ne na ƙara kwantar da hankali. Kar ka ga ana zaluntanka ka ɗauka Ubangiji kuma ya gafala, yana sane, akwai hikimarsa da ya bar hakan dan a kambaba maka lahirarka ne. In ka yi haƙuri, ba ka yi ta ashariya kana zage-zage ba, kai dai haƙƙinsu ka ba su, ka yi addu'a, ka yi musu fatan alkhairin da aka ce kar ka tsine musu, ka fita, Allah zai dawo maka da haƙƙinka insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na manta gyara da malam yayi kan maganan mudaraba. Lallai ita mudaraba tana da hukuncin da daban, amma ina hakaito abin da shi Ubaidullahi yake faɗa ne, cewa da za mu halakar da dukiyar za mu biya? Sai na Umar ce eh, za ku biya, dabba da za ku halakar tsin sai kun biya. Kafin a zo babin mudaraba kenan, sai kuma na haɗa guda biyu. Jazakallahu khairan. Sai na haɗa abubuwa guda biyu. Zan koma wajen malamin mu, shi yasa na fara mu ɗaliban muka gama, shi malam ya zo daga ƙarshe, duk da cewa za mu dawo second round ko da minti biyu ne insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sheikh Tahir Ilyasin, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Faddal ya Sheikh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Zan so shi nan malaman nan su ci gaba da ɗora point ɗin da suka ɗauko, don ni karuwa ma nake a kayi. To amma tun da an ce sai na ce wani abu. A shi adalci wato tsakanin mutane guda biyu ne. Da shi jagoran mai adalci din, wato zai zama jagoran adalcin, da shi wanda zai karɓi adalci din. To wani abu ne wanda idan ba ka wata ahada Malam Abdullahi ya jawo, in ba ta dasu a zuciyanka ba, sharuɗan imanin nan guda shida, kowanne ka san ƙa'idodinsa ba, to kai ka tsaya kai adalcin zai baka wahala. In kuma ka sami mai adalcin, kai ma karɓi adalci sai ya baka wahala. Misali zan bayar, in muna son mu samu wannan gyara, Sai ka sa mutum daga gida. Yanzu da yaronka zai yi laifi, ka ce bari ka yi mar adalci ka hukunta, sai ka ga uwarsa ta taso ta ɗauki wani matakin da bai mata daɗi ba, ko kuma shi yaron bai mata daɗi ba. Kamar yanzu kisan da malam ya kawo ɗazu tsakanin shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu da wancan sarkin. Me yasa wancan sarkin yake karɓan adalci? Girman kai. Amma kuma da ke wannan su akwai imani ya da su a zukatansu. Abdullahi dan Umar da dan uwansa imani ya da su a zukatansu, sai suke neman adalci na kan cewa kada yayi zalunce su fa, akwai wani wahala da suka yi, a fitar musu da haƙoƙinsu da sauransu. Sai dai kenan muna son adalci ni da kai yayi wala sai mun fara daga gida. Zan yi adalci akan ‘ya'yana su ji hankalinsu kwance da a kuɓutar da su ne. Ni ma da jina daidai a daidai, saboda haka aiki ne akan mutane guda biyu. Na ɗaya aiki akan malamanmu, na biyu aiki akan iyaye. Dole ne yaro tun daga gida, shi sa manzon Allah su yake cewa mu karantar da ‘ya'yanmu cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'ansa da halayensa da gwagwarmayar da ya ta yi da makamantansu. Kamar yadda Malam Bilal da ya faɗa yake cewa in ba mun koma ga tarihi ba zai ba. Ku lura mana yanzu waɗanda suke kokkoyan shaiɗanin duniya, ko ta ɓangaren aski, ko ta ɓangaren tafiya, ko ta ɓangaren magana, sun sa su aji ne sun karantar da su? A'a, ai abubuwa ne da suke karantar da su yau da gobe sai suka ɗauka a jikinsu. So da haka dole ne a gida mutum ya tasirantu a zuciyarsa, ko da firamare ya je ya yi latti aka zana shi, ba zai ga laifin wannan malamin ba, me ya jawo sa ne latti din da makamantansu. Ko da matarka ne ka zo kake mata magana ɗayar ba ta gane kanta, ai an fifita wance a tsanani ba, me ya jawo haka ma haka adalci. Saboda haka idan muna son tsayayye mu samu za su yi mana adalci a shugabanni, to sai mun karanta da 'ya'yanmu. Idan muna son kuma shu jama'a su kuma su karɓa, su ma sai an karantar da su. Wayannan azaliman da za ku bi tarihinsu, ku koma cikin gidajensu, ku duba tarihin iyayensu, ku duba tarihin iyayen iyayensu, to sai kan ga ana barci, ai to ba san ma addinin ba da ma ta Salamun alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na san ba kwa son tsaye da malam, amma muna ta duba time din ne, kuma na ji daɗi yadda malam ya yi relating din darasin da kawunan mu. Lallai adalci ɓangare biyu. Kai da za ka yi adalci da imani za ka yi, kai da za a baka adalci ko da ba za ka ji daɗinsa ba, imani ne zai saka karɓa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kowane ɓangare sai an duba shi. Sannan ɓangaren tarihin nan dai, tarihin nan shi ma malam ya koma kansa kamar yadda malam ya faɗa. Muna manta duk manufofinmu. Zan ba da abu guda ɗaya da muna bibiyan tarihinmu na baya, na musuluncinmu, na al'adunmu, wasu abubuwa duk ba za su ba. Yanzu misali bara. Bara yanzu ba mun mai da ita kamar sana'a ba, kamar ado. Akwai bara a cikin Hausa, a cikin Hausawa, amma baranmu koyarwa muke yi. Duk baran da ake lokacin Usman Dan Fodiyo, makafi da marasa tasirin nan da kuke ga suna zuwa gidajen mutane, ba cewa suke fa a ba mu ba. Duk in suka je gidan mutane koyarwa suke yi. Shi yasa za ga mutum yayi infiraji, yayi minti 30 yana karanta infiraji a gidan mutane, yana musu wa'azi. In ya gama kuma ba zai ce ku bani ba. Abin da ya baka karatu ne zaka bashi ladan karantarwa da yayi. Wani zaka samu hadisan Annabi zai ta karantarwa, wani qira'a tilawa zai ta yi na Qur'ani. Shi yasa aka yi shi a waƙe da sauransu. To duk wayannan abubuwan nan mun ajiye su, mun zo mun bata shi. Dr. Abdullah, zan dawo kanka. Ina so kaɗan taɓa mana game da abin da na faɗa na dukiyar gwamnati. Mu dai a Islamic economy shine ba a ajiye ta, a yi ta tara ta, ana ba wa 'yan ƙasa ne suna juya ta, tana ana samun riba, ƙasa ta ribatu, 'yan ƙasa su zama cikin walwala. Kuma mun gaida Sayyidina Umar yake da kuma abin da kaga baka taɓa ba kana so ka taɓa, minti 1.
To da na so na yi magana akan watakila ma iya duba wannan a wani lokaci sosai.
To ba damuwa, to je ka abin da
Abin da na so yin magana a kai shine har wa yau dai maganan da Malam Tahir ya yi na cewa adalci ɗin nan wato takwabi ne mai kaifi biyu. Amma musamman abin da nake son isa zuwa gare shi shine kar ka ɗauka wai duk darasin da ake ma na Sayyidina Umar kan adalci za ka ɗabbaka shi ne ran da ka zama gwamna ko shugaban ƙasa.
Allah ya saka da
A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa shugaba ne kuma Allah zai tambaye shi kan shugabancinsa. Ma'ana Allah zai tambaye shi kayi adalci a shugabancinka ko akan mutanen da kake jagoranta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali, fal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Tinubu shugaba ne kuma Allah zai tambaye shi ran tashin alkiyama.
Gwamnan garin jihar ka shugaba ne, Allah zai tambaye shi. Sai ya ce war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Ran da ka zama magidanci, to kai ma fa shugaba ne, kuma ana so ka yi adalci. Sannan wal mar'atu ra'iyatun, ita ma mata a gidan mijinta. Wannan misali Annabi ya bayar. Wa monitor ra'in, ko ba haka ba, a makarantansu, wa mas'ulun, wa HOD ra'in, wa ɗan kasuwa ra'in, wa mas'ulun, ko ba haka ba? Kowa zai yi a matakin da kake kayi. Abin da yake faruwa shine, idan ni ban yi adalci a yanzu ba, ban yi wa kaina tarbiyyar yin adalci a yanzu ba, nan gaba ba lallai in yi ba. Amma lokacin da na yi ƙoƙari, an ce Sayyidina Umar ya yi a mataki na sama, ni sai in zama wani ɗan ƙaramin Umar a yanzu. To in na girma sai in zama babban Umaru mai adalci. Mana mu yi wa kanmu tarbiyya, mu koya wa wasu, mu rage wato kallon wasu kaɗai muna barin kanmu. Mu dinga kallon kanmu, ni a wajen Ubangiji idan na je zan tsira? Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Na'am, idan ana maka zalunci, ba fa na ce kai shiru ba. La yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulima. Amma zalunci za ka yi magana, don wani lokaci shi ma wani maganin hawan jini ne, ko ba ka in ka dan furza ka dan faɗa, to amma ka faɗe shi kai ma da adalci. Ko da an maka zalunci, kada a wajen faɗan kuma ka yi rashin adalci. Idan ka zo ka faɗa, faɗin da kai ba laifi ba ne, amma a rashin adalcin da kai shi kuma shi ma wani laifi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.